To kar ya tsaya da kafarsa, ai ba magana ce ta dole sai ya tsaya da kafarsa ba dama. Amma abin da muke faɗa muka ƙara faɗa shine cewa ya sani Kano shi aka bai amana, Kano shi aka ɗora nauyi. Su 'yan majalisar wakilai da suka ɗauka suka ce ya tsaya da kafarsa, yake cewa bai sun rena ma hankali, shi nasa hankalin ina ya kai su nasa hankalin? Shi ma ai ya rena musu hankalin nasu. Ta kai ta kawo su ake mayo da martani, gwamna yana mai musu da martani, ai sun yi nasara. Shi abin da ake so idan kai wa mutum allura ya ji ta, ya karɓi allura kuma. To ai allura suka yi masa kuma ya ji allura, ya goga, ya murza, ya dirza. Duk wannan abin da suka yi sun yi nasara har sa alma ɗakin ginin. Ni abin da nake gaya masa, ya dawo yadda ya faɗa har zuciyarsa, kar ya tsaya da kafar tasa, ya tsaya da kafar wanda zai tsaya. Ai faɗa da oga ba kyau, faɗa da oga ba daɗi, kar a soma. Ni ma na yarda kar a soma.
Wanda ogan kenan?
Da shi oga na ɓoye, oga Kwankwaso, ai da shi ake ta wannan kalma kalma. Amma kuma me ya ce akan kuɗin local government? Ai zai fito da kansa ma yi magana ne. Ai wuya in tai wuya zaka bayyana gaskiyarka ne da kanka. Baka ji abin da Bahaushe ya ce ba? Da ya samu kunkuru idan da zungurinsa ta ba ya ce sai ka zaro kanka na yanka ka. Haka Bahaushe yake cewa ai ko?
To amma ya zaro kan?
Dole sai da izaro. Ai azaba ce take sa ka zaro kanka kunkuru. Shi ma azaba ce za ta sa ya fito ya faɗi gaskiya. Mu ba mu ce ai faɗa da kowa ba, amma an ce ka cire Baffa Bichi ka ki cirewa, an ce ka cire Dugwal ka ki cirewa. Ai wannan yana daga cikin abin da aka ba da shaida alma da ki faɗa ce ka bijirewa oga. To kai ka fito ka ce wannan zancen ba gaskiya ba ne, ka ba mu labari mu gansu.
Jiya da 'yan ƙungiyar Abba tsaya da kafa ka san kwana cikin hajijiya har safiya, domin dai Abba ya juya musu baya, ya ce ba da shi ba sammakon gaida maki, ya kuma hana duk wani masoyinsa faɗin waccan kalma, ya ce a kule ya ƙara ji. Har ya ce kiran waya da aka ce an kira bai ɗaga ba, ya ce ba shakka labarin ƙarya ne aka yaɗa kansa, domin dai shi tsakanin sa Kwankwaso ba cin amana, duya ba zai juya masa baya ba. Abinda Alhaji Garba Kore ya zo yana faɗin babu shakka a dai juri zuwa rafi, domin dai tun da alƙalami ya bata wada ya faɗa kan takarda a dai jira. Har ya ce gaskiyar Ganduje kuma ta sake fitowa, ta tabbata. Jafar mai jaridar Daily Naija babu shakka kage masa, domin gashi Abba shi ma ya ce irin wannan ne ta faru a kansa.
Shi dai gidansu ba gaji cin amana ba.
To ai masu kiran yan jam'iyyarsa ne da wasu mutane suke kira, ba wai mu ne muke kira ba. Mu ma mun bashi haske muka ce idan tsaya da kafarka tana nufin ya rigima da Kwankwaso ne, to kuskure ne wannan.
Gaskiya ne.
Amma idan tsaya da kafarka tana nufin ya tsira da mutunci, ya kula da amana da aka ɗora masa a jihar Kano, domin Allah shi zai tambaya, wannan kuma adalci ne. Ni abin da zan gode wa Allah a nan shine guda ɗaya. Abin farin ciki ko ita Allah gaskiya Ganduje ƙara bayyana take yi.
Na'am.
Jaridar da ta yi wa Ganduje sharrin faifan dala, ita ta yi masa shara akan cewa baya daga waya. Kuma ni ma na yadda shara ta yi masa. Ka san a bayanai na ni ma na ce idan zancen nan gaskiya ne, Abba ya ji kunya, idan kuma ba gaskiya ba ne, to ya kamata ya ɗau matakin shari'a. To a nan kuma sai ya bani tausayi, domin kamar ya ji tsoro, domin su 'yan jaridan nan ai aikin su kenan wasu da yawan su su yi kazafi, tunda haka aka yi wa Ganduje kazafi, kuma yana daga cikin mutanen da suka yarda Ganduje ya saci dala, yana daga ciki.
Gaskiya.
Idan har wancan abin da aka yi wa Abba Gida Gida kazafi ne, har yake cewa ba dan yana jin kunya 'yan jarida ko yana ganin wata alaka tsakaninsa da su ba ko? Da ya ɗau matakin shari'a ko?
Gaskiya ne.
To ina yaba masa anan, yayi abin da ya kamata. Wannan jarida ita ta yi wa Ganduje kazafi akan faifan dala, kuma yau ita ta yi masa kazafi akan baya daga waya. To kaga an yi ɗaya da ɗaya kenan ko?
Wato dai duk abin da ake wa Ganduje a wancan lokaci suke manna zai dawo kansu.
Ya dawo kansu, ai daman arziki haka yake, arziki kashi in ji Bahaushe yace, ka taba shi ka shawari kuma a bi ka ana kallo. Duk wanda ka sani a duniyar nan, Kabiru, sai ya haƙuri da maki da mahasada da masu yi jamhuru ko wane ne. Amma dai ni na yarda da shi cewa shar aka yi mar akan kiran waya, to amma dole shi ma ya koma da shi da magoyansa yadda cewa wannan jaridar shara ta wa Ganduje akan faifan dala. Su fito su gaya duniya a ji. Kuma dai ai da yace alakarsa da yan jarida, shi ba da wata alaka da yan jarida mai kyau, domin yan jaridan nan har yajin aiki sun taɓa masa. Shi ne gwamna na farko da yan jaridar jihar Kano suka ce sun kaurace masa gidan gwamnatin, sun kaurace hudda da shi. An yi ko ba a yi ba, Kabiru?
Wannan kowa ya gani a garin nan.
To ai ba da wata alaka da yan jarida, ko dai akwai abin da yake jin tsoro kawai. Amma ni a guri na ina ganin ya kama wannan dan jarida ya kai shi kotu akan haƙƙin ƙaryar da ya man na kiran waya sau 30 da wani abu ko 40 da wani abu. Wannan zalunci ne a rayuwa.
Kwanaki ma an waye gari cewa don wakilan kafafen watsa labarai a canza su.
Amma canza su a gidan gwamnati an kawo wasu. To ina wani alaka mai kyau tsakaninka da yan jarida? Amma dai mulki ake yi, kuma bai bada amsa akan amsar da ake so a jihar Kano ba, domin kalmar nan ta alma ɗakin gini ita ce mafi girman zance da izo da shi. Ga abin da aka gaya Abba Gida Gida a gidan oga, ga abin da aka ce da Abba Gida Gida a gidan oga. Me yasa bai kare wannan ba? Me yasa bai karyata wannan ba? Me yasa bai fito yi magana akan wannan ba? Me yasa bai kuma ce wannan abin ba daidai bane? Kaga tsoro yake yi. Wancan zancen na dan siyasar nan na Dawakin Tofa.
Ya sunan zane tunamin wani ɗan siyasa na ga yayi rubutu.
Injiniya Ma'azu Dan Sarauniya.
Injiniya Ma'azu Dan Sarauniya, na ga wani rubutu ya ce wannan abin da Abba ya fito yi tsoro yake za a yi ficin ɗinsa, abin da kuke faɗa da turanci, majalisa za ta tsige shi ko?
Impeachment.
Impeachment, yawwa ɗan gari. To majalisa tana hirin tsige shi, za a yi farkar jaji.
A wancan baka tsammanin kuma zance ne na adawa.
Ai to ai kare kai ma wani abu ne, in ma hakan ce ta sa shi Dan Sarauniya da yi wacce magana, amma akwai ƙanshin gaskiya a ciki, ai kare kai ne.
Kariya kuke so ya kare.
Ai faɗa da oga ba kyau, faɗa da oga ba daɗi, kar a soma. Ni ma na yarda kar a soma.
Wannan ogan kenan?
Da shi oga na ɓoye, oga Kwankwaso, ai da shi ake ta wannan kalma kalma. Amma kuma me ya ce akan kuɗin local government? Ga Almadakin Gini yayi magana. Me ya ce akan kuɗin wannan makaranta na higher education da ake zargin an kwashe? Da ya fito da ya faɗa akan wannan. Ina wannan magana take? Ina saƙon Almadakin Gini? Shi ne babban sako a jihar Kano, mu shi muke kallo daga nan har zaɓe. Wannan saƙon shi ya kamata izo ya awa 2 ko awa 10 ma yana kare shi, ina bayani akai daki daki ya karyata, domin yadda yake dattijo haka Almadakin Gini yake dattijo, yadda yake dan malamai wanda ba sa cin amana haka Almadakin Gini yake dan malamai, su ma ba maciya amana ba ne gidansu, kowa da tarihin gidansu. Ai duk mun yarda da abin da ya faɗa. Ai kaga ni abin da nake faɗa ne zance na na asali cewa a rufe asirin juna, a haɗa kai a Kano a zauna lafiya, ita ce rufin asirin Abba Gida Gida, ba terere ba. In ka ce wannan gobe, ka ce wannan jibi, ka ce wannan, ya za ka yi da wancan zancen? Ya za ka kare wancan zancen? Ko shi wancan zancen ba zance ba ne. Ai masu cewa tsaya da kafarka suna da manufa, wanda suke da manufa kai fada da Kwankwaso su ne masu mummunan manufa. Wannan mu ma ba ma
To yanzu ne ga Kabiru Alhassan ya ce Abba ya tsaya da kafarsa, Alima da yake ya ce Abba ya tsaya da kafarsa, shi kuma ya ce masu cewa ya tsaya da kafarsa wani abu suke nufi na neman fitina, to baya wannan tsarin, kuma ya ja hankalin duk mai ƙaunar sai daina yin wannan magana.
To can yanzu suna cikin makiyansa kenan, da ya haƙura da ƙuri'arsu, baya son ƙuri'arsu, baya son huɗa da su, ya daina mu'amala da su, su ba 'yan jam'iyya ba ne, ba jam'iyyar ta rabu guda biyu ba, shi yana nan a mai littafi, su suna nan a mai kayan daɗi. Ai yanzu jam'iyyar ta rabu guda biyu, yanzu Abba Gida Gida yana nan a mai littafi, su kuma waɗancan manya-manyan sanatoci da rep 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 suna nan a mai kayan daɗi. Ai zai fito da kansa ma yi magana ne. Ai wuya in ta wuya zaka bayyana gaskiyarka ne da kanka. Baka ji abin da Bahaushe ya ce ba? Da ya samu kunkuru idan da zungurinsa ta baya ce sai ka zaro kanka na yanka ka. Haka Bahaushe yake cewa ai ko?
To amma ya zaro kan?
Dole sai da izaro. Ai azaba ce take sa ka zaro kanka kunkuru. Shi ma azaba ce za ta sa ya fito ya faɗi gaskiya. Mu ba mu ce ai faɗa da kowa ba, amma an ce ka cire Baffa Bichi ka ki cirewa. An ce ka cire Dugwal ka ki cirewa. Ai wannan yana daga cikin abin da aka ba da shaida Alma da ki faɗa ce ka bijirewa oga. To kai ka fito ka ce wannan zancen ba gaskiya ba ne, ka ba mu labari mu gansu.
Ba kirkirar masa zancen nan aka yi ba.
In kirkira aka yi, mai yasa ya bar zancen bai kare ba? Mai yasa ya kare shauran? Mai yasa ya kare ta buga waya? Saboda ya san wannan lokal zance ne babu hujja cikakkiya. Me yasa ya karyata waɗannan zantukan na zancen an ce ya tsaya da kafarsa? To kar ya tsaya da kafarsa, ai ba magana ce ta dole sai ya tsaya da kafarsa ba dama. Amma abin da muke faɗa muka ƙara faɗa shine cewa ya sani Kano shi aka bai amana, Kano shi aka ɗora nauyi. Kuma waɗancan matasan da yake karyata su yanzu yake cewa su 'yan majalisar wakilai da suka ɗauka suka ce ya tsaya da kafarsa, yake cewa bai sun raina ma hankali, shi nasa hankalin ina ya kai su nasa hankalin? Shi ma ai ya raina musu hankalin nasu. Ai ne abin da nake faɗa, Abba ya zama uba, Abba ya zama dattijo, Abba ya zama mutumin da ya dace. Wannan maganganun da duk sun yi ma'ana. Babu maganganun duk wannan kalmomin da nake faɗa ba ina nufin maganganunsa ba daidai ba ne. Ya kare kansa, ya yi maganar da ta dace a musulunci. Amma ka sani abin ɓoye ne zai fito komai daɗewa. Mu abin da muke so ya zama dattijo kamar yadda ya faɗa da bakinsa ba, ya zama a zuciyarsa ma haka ne. Ya haɗa kan dattawanmu na Kano, iyayenmu na Kano, malamanmu na Kano, shugabannin siyasarmu na jihar Kano, dukkan wasu 'yan siyasa na jihar Kano, dukkan wasu 'yan kasuwa na jihar Kano, duk wani ma'aikacin gwamnati na jihar Kano, ya haɗa kansu, koma mana abu ɗaya, mu tafi daidai akan daidai, mu zauna mai abu ɗaya akan ɗaya, shine daidai ya kamata.
Ina Garzali Obasanjo, ina Tanka?
Duk sun yi nasara, ai duk sun yi nasara, dukkan su sun yi nasara, domin ta kai ta kawo su ake mayo da martani, gwamna yana mai musu da martani, ai sun yi nasara. Shi abin da ake so idan kai mutum allura ya ji ta, ya karɓi allura kuma. To ai allura suka yi masa kuma ya ji allura, ya goga, ya murza, ya dirza. Duk wannan abin da suka yi sun yi nasara, har sa Alma ɗakin ginin. Ni abin da nake gaya masa ya dawo yadda ya faɗa har zuciyarsa, ya daidaita iyayen Kano, kar ya waro wani ibar wani. Duk abin da ya kamata na gaskiya yadda ya somo ɗin nan yayi daidai, ya haɗa kan yan jam'iyya. Ai ni kaga ina goyon bayan da aka ce kori sakataren gwamnati da Dugwal, ni ina goyon bayan ya basu, har ma na yaba masa da ikira su yi taro da su, ya ce baya so a raba markan jama'a. Ai a nan ya cika dattijo, ko ban yaba masa ba Kabiru?
Sosai ma kuwa.
To ai kaga jiya ma ya sake jaddadawa. To kuma ina goyon bayan ya zama dattijo.
Sosai ya haɗa Kwankwaso da Ganduje ya daidaita su. In yayi wannan ya ciri tuta kuma ya zama dattijan arziki, zai mutu lafiya, zai je lahira lafiya.
Amma dai ya tsaya da kafar nan tasa, ya ce ba zai tsaya ba, cin fuska ne.
Ai shi yanzu ya san cewa shi ya ci fuskar kansa, ba ne ya ci fuskarsa ba. Domin mai kama wannan maganar, me ya kama kare kansa akan wannan maganar? Kar ya tsaya da kafar tasa, ya tsaya da kafar wanda zai tsaya. Ai mu abin da muka gaya wa duniya da su wancan masu ƙungiya, amanar da aka dora masa a Kano shi aka dorawa. Yanzu ai da kansa ya zargi cewa kuɗin local government miliyan 10 10 na magani bai sani ba, ko ba haka ya ce ba? To tunda bai sani ba kuma labarin ya fito, ya kwato kuɗin, ya nuna duniya ran kaza ga watan kaza na kama masu wannan laifin, ga kuɗin na da shi, kuɗin jihar Kano ne. Kuma ya zargi higher education cewa kuɗin da aka tura ɗalibai waje ana zargin akwai biliyan 1.5, ga kuɗin, ai ba su dawo ba kuɗin. To tunda duniya ta gamsu, shi ma ya ce a nan a fito da wannan kuɗin. To ya tsaya tsayawar daka ida da wannan kuɗin, shi ne fa tsaya da kafar naka, ba na ba. Shi ne da ya tsaya da kafar naka cewa ya tare haƙƙin jama'a, ya yi musu aiki, ya ba da haƙƙin jihar Kano, ya bai talaka haƙƙinsa, ya bai shugabanni haƙunansu. Ba shi ne tsaya da kafar naka ba? Ba wanda zai ce ya bata da mai gidansa. Ai dukkan mutanen Kano muna da tarbiyya.
Kuma ya ce shi ne silarsa zamansa gwamna.
Amma tsaya da kafarka shine haƙƙin da aka ɗora maka da nauyin da aka ɗora maka na jihar Kano. Kai ƙoƙari ka sauƙi, kar ka dinga biya zancen wani, kar ka dinga biya umarnin wani. Yanzu ga laifuka nan baje-baje a gwamnatin Abba Gida Gida, ya gansu amma ya kasa yin hukunci. Wannan ce take cewa ma ba gwamna ba ne shi, ake cewa da wani gwamna a ɓoye, shi sa ake zargin sa. Ai ga laifuka rubu-rubu, ya tafi ina rarage fa ya kasa yin hukunci, ya hukunta masu laifukan mara. Mu mun yadda ko a cikin mu ne ya samu laifi ya kama shi ya hukunta shi. Me abin tsoro a ciki? Wannan ita ce tsaye da kafar naka ai. Amma bayanin sa na jiya kowa ya san cewa shi mai tarbiyya ne. Adam ba ce ka je kai faɗa da oganka ba, ba ce ka je kai faɗa da mai gidanka ba. Babu rami ma mai kaza can wuce ba rami. Ba wannan yake da hankalin da zai ce wani kai faɗa da wani. Abin da ake umartar ka kawai ka tsaya akan daidai, ka tsaya kai daidai.
Sama da shekara 40 ya ce suna tare.
Ko shekara 100 suka yi za su rabu, komai daɗewa sai wani ya bar wani. Ai bai san su tafi tare ba ko, amma dai mu abin da muke kallo ba ma
Kamar ya za ka ce za su rabu, ya ce ba wannan ranar.
Har abada ƙarya ne, bai isa ba. Babu wanda ya isa ya zauna da wani har abada, dole sai wani ya bar wani, ko dai mutuwa ko rabuwa. Ai ba kai ne da garin ba, garin ku ba ne ba, rayuwa ba taka bace. Allah ne da kaddararsa, kuma kaddarar Allah mummuna ce ba masu. Allah ka kare mu daga mummunar kaddara. Mummunar kaddara shine yayi fada da Kwankwaso, amma mummunar kaddarar da yake ciki yanzu shine ya dinga bin umarnin wani mutum da ba shi aka zaba aka rantsar da Qur'ani ba. Shi da aiki, shi da Qur'ani yana bin sa, shi kuma wancan umarnin sa yake bi. Wanda shine hadarin da mutane suka gaya masa ya tsaya da kafarsa. Kabiru, karka dara karkare.